Ka girmama kabari, ka ɗauki wata irin daraja ka bashi. Haka ɗora yi makabarin nan kallo kamar kallon Ka'aba. Don kusa akwai waɗanda haka nan. Akwai waɗanda in an ka taɓa Ka'aba ba su damuwa kamar a taɓa kabari. Yanzu wani an ka ce kabarin Shehu, kabarin Abdullahi, kabarin Muhammadu Bello da sauran kaburan da aka shirka da su, game da shirkar da aka yi da su sun koma kamar Lata da Uzza, wani kan yake kamar ya faɗi ya mutu. Amma da annabi an ka soka bai damuwa. Da ya fi son ma ya ji an soki Ka'aba. Bisa ga, oh, wallahi bu sai dai bu yi shahada, wallahi ko taɓa hubbare, sai dai bu yi shahada akan hubbare. Wawa dolo rikitacce mahaukaci. Saboda ɗirarar jahilci. Ka yi shahada wurin kabari, wurin kare kabari za ka yi shahada, ka dai mutu masai, amma ba magana shahada ba. To girmama kaburra yana daga cikin abubuwan da ke ɓata imanin mutane, kuma ya ɓata imanin mutane da yawa, da yawa ya ɓata musu imani. Da lazumta gun kaburran, za ka ga wasu sun tare wajen kabari kawai sun zauna, sun tare wajen kabari. In lafiya abba su da su tasan makabari, in wata buƙata an gare su su tasan makabari, duk abin da suka bi sai su tasan makabari. Wasu ma sun tare can suke zaune. Su ko akwai waɗanda sun ka zauna can jiran a kai musu garawa. Ƙaton banza kana jiran garawa. Bai cikin sababban da an ka ce a riƙa, ka zauna wurin kabari kana jiran garawa, to bai cikin sababba na shari'a. Tashi ka ɗauki, ka nemi sana'a ka tai gai. Ka je ka nemi sana'a. Wajen zama wajen kabari a kama garawa ba sana'a ba ce. Ai mu albarkar kakanmu muka ci, albarkar kakanku ɗauki Ihya'us Sunna ka karanta. Wata albarka aga kakanku wadda ta Ihya'us Sunna, ɗauki karanta mana kai aiki da shi. Ba dan littafan da Shehu Usman ya rubuta ba da yanzu tarihi ne ya kawo yanzu, da bai ɓace ba. Mutum nawa an kai da malamai nawa ma an kai waɗanda ma an manta da su kamar ba a yi su ba. Yanzu har yanzu kana jin Shehu kuma har duniya ta ƙare insha Allah ya akwai musulmi ga waɗanda suka san shi zaka ji maganar shi, da waɗanda suka karatu littafan shi. To ashe wata albarka ta agga Shehu bayan addini, bayan da'awar da Shehu Usmanu yayi, da jihadin da Shehu Usmanu yayi, mina na albarkashi. Ai bai da wata albarka bayan wannan. In ko kana son albarka to ɗauki littafan ka karanta, ka bi ka karanta tarihin Shehu Usman, ka karanci ayyukan da Shehu Usman yayi. Amma kullun kuna ji ana karantawa ayyukan mujaddidi, amma ba ruwanku da ko guda, ko guda ba ku so. Yanzu wani inda ya san yadda zai ya shahe Nurul Albabi da bayanin bida'i shaytaniyya da Ihya'us Sunna, inda ya san akwai yadda za a yi ya shahe su su bace gaba ɗaya, wallahi da ya batar da su da yawa. Saboda waɗannan littafan su sun ka tona ma 'yan bid'a asiri, su sun ka tona ma mushrikai asiri, suka bayyanar da ba addini na suka yi ba. Ai wani na karatun Ihya'us Sunna masallacin Bello an ka hana shi. Ku bincika ku jiya, hana shi an kai. Da baki ɗaya suka son Shehu, ba so ne, son raƙumin yaro suka wa Shehu. Kaga yaro yana son raƙumi amma bai kusa gare shi, bai yin kusa gare shi, gudu ne ya gai. Amma gare ana ce ana son raƙumi, ya ba shi sha'awa. To haka suka wa Shehu, amma ba su son Shehu, hakikanin gaskiya ba su son Shehu. To wannan girmamawa da aka yi makabura tana daga cikin abin da ka ɓata imanin mutane. Da rataya wa sutura ga kabura.
A samu kabari sai a yi zane a ruhe shi. Ka san akwai jahilci Sakwato, kuma jahilci ka fahe, kuma jahilcin sai ya hito ga inda ba nan ya kamata ya hito ba. Yanzu da sarki zai ce a kwari zanen nan, ko da kaka halka an kwari zanen. Amma saboda jahilci ba su yi. Duk kabarin duniya babu wanda an ka sa makabari in an ka sa mazane an ka lulluɓe shi, in dai kabarin musulmi na, in dai ba yan bid'a sun kai ba. Kai ko masallatai ko ɗakuna bayan Ka'aba wani an ka shar'anta a suturtar da shi bayan Ka'aba. Bayan Ka'aba ina kun ga an suturce? ‘Yan bid'a ne ‘yan Sokoto da miyagun malaman Sokoto da miyagun sarakunan Sokoto waɗanda ba ruwansu da addini, al'ada sun karika, shirka sun karika, ‘yan bid'a ne. Yanzu kabarin Shehu Usmanu zagaye yake da zane, an zagaye shi da kyalle, an zagaye shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ban san yanzu ‘yan kwari zanen ba, ni dai sani na an zagaye shi da zane. Kuma zanen hadda rubutu ‘yan banza sun kai mishi, ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yazanuna. Shi sun ka rubuta ga zanen an ka lulluɓa ma kabarin Shehu, don dai suna jahilai ɗibgaggu rikitattu, ba san inda addini yayi ba. Addini faɗin shi ɗaya ake da baki. Kai wanda ya ɗinka tuhahi ya lullunke kabarin wani, shi ka magana addini in dai babu raina mutane, haka isa kai magana addini. Kai ɗibgaggen jahili, kai rikitacce dabirtacce, haka isa kai magana akan addini. Mu wallahi muna faɗa muku wannan zanen muna da niyyar kware shi. Lokaci muka jira. Duk wani mutumin banza da ke magana muna shirye sai mun kware wannan zanen insha Allahu. In mu yi inji ko in ɗiyan mu in jikokinmu, amma da awanmu ita ta tasamma duk wani kabari da an ka gina ƙasa ga mu da awanmu a roshe shi. Ku ji da awanmu ga ku ce wai ɓoye muke yi, ga fili muke yi, kuma can muka so mu cimma, amma ba mu yin abu sai mun ga lokacin da ya kai waye. Annabi ya zauna a Makka, akwai gumaka 360 a Ka'aba, ya ƙyale su sai da lokaci ya yi. To irin wannan lokacin na muka jira. Shi muka jira ga Murosa ginin da an kai bisa ga kabarin Shehu. Shi muka jira. Abinda annabi ya jira shi na muka jira, ba kyalewa muka yi ba, in lokaci ya yi muka yi. Insha Allahu. Allah kawo muna lokaci. Allah ya sa da'awa ta yi tasiri ta kai lokacin da in an ka zo aka yi wannan ba mai ɗaga hannu. Ba mun ce gobe za a yi ko jibi za a yi ba, amma da'awa ta tana nan ta har aka yi ga wannan lokacin. Mai yiwuwa muna raye, mai yiwuwa ba mu raye. In ba mu raye, ɗiyanmu. In ɗiyanmu ba su raye, jikokinmu. Insha Allahu ba za a hurci wannan lokacin ba. Insha Allah ba mu hata a hurce wannan lokaci a ce mu ba mu yi ba, kuma ɗiyanmu ba su yi ba, kuma jikokinmu ba su yi ba, ba mu fatar a ce an kai lokacin nan ba a yi ba. Allah ya sa a yi. Allah ya ba mu shugabanni da suka san addini. Allah ya cusa addini, ya cusa aƙida cikin zukatan shugabanninmu, su gane wannan addini shi a girma. Ba wani abu a girma ba haka musulmi in ba addini ba. Wallahi duk girman da kuka gani kuna da shi wallahi na addini na. Yanzu in addini ya kware muku baya, wallahi za ku gane ba kowa kuke ba. Da duk addini ya kware muku baya kuna gane zandar kuke. Da addini ne kuke yin amfani. Saboda haka addinin nan shi adda girma. Maganar Umar bin al-Khattabi yake cewa mu mutane ne wulakantattu, nanu qaumun azilla, ƙasƙantattun mutane muke. Fa'azzana Allah bil Islam. Da musulunci na Allah ya azzaza mu.
Mun samu girma ta hanyar musulunci. Wallahi in ba musulunci kai ba kowa kake ba, ba ka da bambanci da Fir'auna in ba musulunci. Dan banza kake in babu musulunci. To kuma musuluncin gaza kawai rikon sa kai narkashi, shi a girman ka, shi a darajar ka, shi a ɗaukaka ka, kakanninka sun yi sun hurce, kai kuma ka zaka kamai da shi banza, kamai da wani abu ya yi shi. Shi sa Abdullahi Umar yake cewa wa mahmad taghaina al-izza min ghairihi azallana Allah. Duk lokacin da mun ka nemi girma ba ga musuluncin nan ba, Allah za ya kaskasta mu. Azallana Allah, Allah zai kaskasta mu. In mun nemi girma wani wuri ba cikin musuluncin nan ba, muddin muna ganin ba musuluncin ga adda girma ba, wallahi sai Allah ya kaskasta mu, in ji Umar bin al-Khattab. Shi ya sani ai, shi ya san irin rayuwar da sun kai ta jahilci, ta wahala, ta jahiliya. Yaga irin rayuwar da sun ka shiga, don babu mai sanin girman musulunci sai wanda ya san jahiliya. Wanda ya san jahiliya shi ka sanin musulunci da girma. Wanda bai san jahiliya ba, ba zai gane girman musulunci ba. Saboda haka Umar ya yi dumuniya cikin jahiliya, ya fito ya yi abubuwan wauta, abubuwan dariya, abubuwan hauka duk ya yi. Amma sai ya zo ga musulunci ya zo shi an mai matsayi na ɗaya a cikin musulmin duniya. Umar bin Khattab shi an mai matsayi na biyu a musulmin duniya in ka hidda annabi. Shi adda matsayi na biyu, shi adda daraja ta biyu. Da ka ce Abubakar sai ka ce Umar. Abubakar shi ne na farko, Umar shi adda daraja ta biyu. Ba irin gwagwarmayar da ba a yi da shi ba akan faɗa da musulunci, kuma Allah ya ganar da shi musulunci, kuma sai ya zan katangan musulunci, ginshiƙin musulunci. Saboda haka musulunci shi adda girma ya jama'a, wallahi addinin ga shi a gaba gare mu, ba abin da adda girma gare mu ban da shi. Duk wata rigima da ko ga muna yi da wata kwaramniya, wallahi dan ga a taɓa addinin gana muka yinta, ba dan komi muka yi ba, don ga a taɓa muna addini. Ko siyasa ko ga mun sa kanmu, wallahi ganin mun kai za a yi muna wulakanci da addini, shi yasa ba son siyasa muka yi ba, ba mu son siyasa. Amma aka kai lokacin da dole da ita za a yi amfani a ruguza maka addini, to wannan kuma dole ne ka shiga rigar zamani kai siyasa. Shi ɗaya kamu ga siyasa ba don muna son ta ba, ba son dimokuraɗiyya muka yi ba, ba son ta muka yi ba, mun san kishiyar musulunci ce. Amma lalura muka ga cewa ana so a ci mana mutunci, a ci mu addinin musulunci, wallahi kuma dole sai mu shiga ba don muna so ba akan lalura. Saboda haka mu musulunci adda girma gare mu, ko ta wace hanya mun kaga za a kare musulunci ita ce muke bi har musulunci ya samu kariya. Kuma ko ta wace hanya mun kaga za ka ci mu addinin musulunci mutunci, to duk hanyar da ka hito kuma ma za mu iya hito maka ta wannan hanyar. Mu kare musulunci ba kare kowa ba. Kai ka kare al'adarka, ka kare ɗariƙarka, ka kare bid'arka, ka kare abinda duk ka kariya, mu ko mu kare addinin musulunci, kuma addinin musulunci shi adda girma. Eh? Mi munafukan Madina sun kace la in raja'ana ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azall. Eh? Walillahi al-izzatu wa lirasulihi walakin al-munafiqin walil mu'minin. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minin walakin al-munafiqin la ya'lamun. Su ganin suka fasu da girma ba. La yukhrijanna al-a'azzu minha al-azall. Wallahi in mun ka dawo garin Madina, tunda baki na, duk baki ne, tarkace tarkace ne, sun zaka sun cika mana gari, sun hana mana shakat, sun hana mu yi abin da muka ga dama. Wallahi sai mun hitar da masu girma, za su hitar da karkatattu, sai mun ga waɗanda abbaki, sai mun ga waɗanda a gari, yan gari. Yan gari sai sun hidda waɗanda ba yan gari ba. Annabi da sahabbai ne su ne baki, su ne azallu a wurinsu.
Amma kuma Allah da kai ne ya mai da amsa, ba manzon Allah ba. Allah ce walillahi al'izza, kai dambalallu Allah adda izza ba ku ba, ƙarya ku kai. Munafiqin Allah adda izza, munafiqin Allah adda izza. Ina kaga izza munafiqin Allah? Kai munafiki mai neman musulunci ya ruguje, mai neman ruguje da awa, mai neman ruguje da awa ta tahiya ta musulunci, kai adda izza, ina kaga izza, ina ka girma, wulakantaccen wulakantattu. Walillahi al'izza, Allah shi adda izza ta Allah ce. Eh? Wali rasulihi, kuma izza tana ga manzon Allah, Allah ya bashi izza. Cikin izza Allah, walillahi al'izzatu jami'a, duk izza gaba ɗaya ta Allah ta. To cikin izzan nan ta Allah ya ɗiba ya ba ainihin annabin shi, ya ba muminai. Sannan walil mu'minina, da muminai su ma suna da izza. Duk lokacin da kake kallon wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam shina zaune, sai ga wani mutum wanda yake mai jin kai ne, ya yo hita ta alfahari, ya hawo doki, ya saka kaya na alfahari, yana jin kai, yana takama. Sai annabi ya ce ma wani sahabi ne, me kake cewa game da irin wanga mutum? Irin wanga mutum me kake cewa game da shi? Me a fahimta ka? Sai na sahabi ya ce, ka manzo Allah, wallahi wanga kam ai wanga da ka gani, wallahi mutum ne mai girma, ai kowa yawa tsaye ana mai alfarma. Duk gidan da ya nemi aure za a ba shi girma, za a ba shi aure. Duk buƙatar da ya nema za a yi mai. Annabi ya ƙyale shi, sai da wani ya taho, bawan Allah talaka, talaka bawan Allah, ya taho cikin kamata ta talakawa, ya biya hurce. Sai annabi ya ce musu, yanzu mi kake cewa game da wannan? Ya ce, kai wallahi wanga kam ai in